Wannan walimar cin abinci da kuma karamci da aka shirya wa manyan jami'an 'yan sandan guda biyu da suka samu lambar yabo ta babban Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya, wadda ta gudana a wurin hutawa na manyan jami'an 'yan sanda, ta samu shaidawar wakilan gwamnatin jiha da shugabannin hukumomin tsaro da manya da ƙananan jami'an 'yan sanda da 'yan uwa da aminan arziki da iyalai da sauran masu yin kyakkyawan fata ga waɗanda aka yi wa karamcin. Waɗanda aka karama ɗin sun haɗa da baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Jibiya, SP Ibrahim Garba, wanda ya karɓi lambar yabo ta Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya a matsayin babban baturen 'yan sanda da ya fi kowane ƙwazo na Najeriya a shekarar 2024, a sa'ilin da CSP Suleiman Isyaku ya karɓi lambar yabo a matsayin jami'in da ya fi samun nasara ta fuskar gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci. Da yake jawabi ga wannan taro, mataimakin Sufeta Janar na 'yan sanda mai kula da shiya ta 14, Aliyu Abubakar Musa, ya bayyana wannan karamci a matsayin abin da ya cancanta, lura da irin nasarorin da waɗanda aka karama ɗin suka samu ta fuskar yaƙi da matsalar tsaro a ƙananan hukumominsu. AIG Aliyu Abubakar ya danganta nasarorin da suka samu bisa ga irin goyon baya da haɗin kan da suke samu daga al'umma da kuma gwamnatin jiha, sai ya roƙon ƙarin hakan domin a cimma ƙarin nasarori. A nashi jawabin, kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, Bello Shehu, wanda ya taya waɗanda aka karama ɗin murna akan wannan nasara da suka samu a rayuwarsu, ya jaddada yaƙinin cewa wannan karamci da aka yi masu zai kasance abin da zai ƙara masu ƙwarin gwiwa. Kwamishinan 'yan sandan ya lashe takobin cewa rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina za ta ci gaba da yin koyi da wannan lambar yabo ta babban Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya ta hanyar zaƙulo manyan jami'ai da kuma ƙanana waɗanda suka yi ƙwazo a ƙarƙashin wannan runduna domin yi masu irin wannan karamci. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina ta karama babban jami'i da ke kula da sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar, CSP Andrew Alphonse, bisa ga irin nasarorin da wannan sashe ya cimmawa. Waɗanda aka karama ɗin, CSP Suleiman Isyaku da SP Ibrahim Garba, sun yaba wa babban Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya, Kayode Adeolu Egbetokun, bisa ga karamcin da aka yi masu. Sun kuma gode wa mataimakin Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya mai kula da shiya ta 14 da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina da manya da ƙananan jami'an 'yan sanda na rundunar akan yadda suke ƙara masu ƙwarin gwiwa ta fuskar gudanar da ayyukansu.
Ina gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Wannan award na same shi last week a Abuja, wanda shugaban 'yan sanda na Najeriya, IGP Kayode Egbetokun PhD NPM, ya bani lamban yabo a matsayina na ni ne DPO na ɗaya a Najeriya. Na ji daɗin wannan award da na samu, kuma ina godiya ga Allah, ina godiya ga shugaban 'yan sanda da ya gani abubuwan da nake, aikin da nake na ɗan sanda, ya dace bani wannan award. Ina godiya ga management team ɗin shi, ina godiya ga AIG na Zone 14.
Shi in aka karrama ka a ko ina ne, ana ƙara maka ƙarfin gwiwa ne. To gaskiya muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana na karamci da aka yi mana, kuma wannan karamci ya ƙara mun ƙarfin gwiwa da ƙwazo.
Sauran abubuwan da suka wakana a wajen taron sun hada da takaitattar dirama wadda sanannen dan wasan barkwanci Baba Ari ya gudanar, sai kuma waƙa da sanannen mawaƙi dan asalin jihar Katsina Aliyu Nata ya gabatar, gami da gabatar da kyaututtuka ga waɗanda aka karama ɗin. Ƙarshen rahoton kenan,